A ranar 28 ga Maris shekara ta 2015 aka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a karo na farko. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 20 ga watan Maris na shekarar 2015, aka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Manjo Janar Muhammadu Buhari mai ritaya dai ya yi takarar shugaban ƙasa sau uku kafin wannan rana. Ya sha kaye a zaɓuɓɓukan 2003, 2007 da 2011, ko da yake shi yake lashe ƙuri'un a arewacin Najeriya tsawon waɗannan shekaru. Don haka ya sanar da cewa ya daina takarar shugaban ƙasa har abada. Amma da yake tun dawowar mulki hannun farar hula a shekarar 1999, jam'iyyar PDP ce take ta mulkin Najeriya, sai manyan jam'iyyun adawa suka ƙulla haɗakar a kori PDP domin tunkarar zaɓen 2015. Jam'iyyar Action Congress of Nigeria (ACN) mai mulki a kudu maso yammacin Najeriya ƙarƙashin Asiwaju Bola Tinubu da jam'iyyar Muhammadu Buhari Congress for Progressive Change (CPC) da jam'iyyar All Nigeria People's Party (ANPP), wacce ita ta fara tsayar da Buhari takara, da wani tsagi na jam'iyyar All Progressives Grand Alliance (APGA) mai tasiri a kudu maso gabas ne suka dunƙule suka zama jam'iyyar All People's Congress (APC). Haka kuma biyar daga cikin gwamnonin PDP bakwai da suka kafa tsagin NPDP su ma sun yi ƙaura zuwa wannan jam'iyya. A lokacin zaɓen fidda gwani suka tsayar da Muhammadu Buhari bayan da ya doke tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. A ɓangaren jam'iyyar PDP kuwa babu ja aka tsayar da shugaban ƙasa mai ci Goodluck Ebele Jonathan domin neman wa'adi na biyu. Da fari hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sa zaɓen ya zamo ranar 14 ga Fabrairu, amma ranar 8 ga watan sai ta sanar da ɗage zaɓen zuwa 28 ga Maris. A cewar INEC, rashin tsaro sakamakon tada ƙayar bayan Boko Haram ya sa ta kasa raba wa 'yan ƙasa katin shaidar kaɗa ƙuri'a. Kuma rundunar sojin Najeriya ta ce ta ƙaddamar da gagarumin hari kan Boko Haram wanda zai kai ta makonni 6. Wannan dai matakin ya jawo hukumar da ma gwamnatin tarayya suka a ciki da wajen ƙasar nan. Shi kuwa gogon Baba Buhari yana Kano wurin naɗa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu lokacin da aka ba da sanarwar. A nan ne wani bature Jonathan Miller, wakilin gidan talabijin na Channel 4 ta Ingila, ya tambaye shi martaninsa game da wannan mataki. A fusace allurar soja ta motsa, ya ce Afghanistan, Pakistan da Syria duk suna yaƙi suka gudanar da zaɓe, to me kuma Boko Haram? Mawaƙa ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa Dauda Kahutu Rarara ya saki waƙoƙi domin sukar wannan mataki da kuma ƙarfafa gwiwar 'yan jam'iyya. Daga cikinsu akwai wadda yake cewa mai malafa ya karaya, ya ce maganar zaɓe a ɗaga, a ɗaga ko kar a ɗaga, PDP sai mun kai ta ƙasa. Da kuma waƙar da yake cewa ku gaya wa iyalan mai malafa mako 6 zai zo a yi zaɓe, ta tabbata in za a yi zaɓe sai mun yi wa PDP tumbur. A rana irin ta yau kuma, wato 28 ga Maris na shekarar 2015, ranar da ake jira ta zo, 'yan Najeriya suka fita suka kaɗa ƙuri'a, sannan suka jira, suka kasa, suka tsare, suka raka. Yawan al'umma da kuma rashin ingancin na'urorin INEC ya sa sai da aka ci gaba da kaɗa ƙuri'a a wasu wuraren ranar 29 ga Maris. Daga nan aka shiga tattara ƙuri'u. A ranar 31 ga Maris, lokacin da ake kawo sakamako daga jihohi ana haɗa a birnin tarayya Abuja, wakilin PDP, Elder Godsday Orubebe, ya tada bori cewa shugaban INEC, Profesa Attahiru Jega, baya yi musu adalci. Jega ya shiru, ya ƙyale shi, ya gama hayaniyarsa sai da ƙura ta lafa, sannan ya kare kansa kan zarge-zargen kuma ya tsawatar wa Orubebe game da abin da ya yi. Sannan ya ci gaba da aikin tattara zaɓe. A waje kuma al'ummar ƙasa suka shiga taraddadi kar a ce fa za a soke zaɓe. Daga can fadar shugaban ƙasa kuwa, da misalin ƙarfe 5:05 kafin INEC ta kai ga karɓar sakamakon jihar Borno, sai Goodluck Jonathan ya kira Muhammadu Buhari. Jonathan ya taya shi murnar lashe zaɓe, Ya ce yanzu kuma saura shirye-shiryen miƙa mulki. Shi kenan hankalin kowa ya kwanta. Mutanen PDP jikin ta ƙauraye la'asar, jama'ar Buhari kuwa kamar an ce an yi musu albishir da aljanna. Tun kafin Jega ya sanar da sakamako a hukumance, talakawa suka shiga murna da sowa. Daga nan sai bukukuwan raye-raye da waƙe-waƙe tare da ganganci da ababen hawa, saboda duniya ta komo sabuwa, talaka zai sha jarmiya. Cikin kwanaki 2 da sanar da sakamakon zaɓe, aƙalla mutane 25 ne suka rasu wurin murna a Abuja da Kano da Makurdi da Kontagora. 17 daga cikin waɗanda suka rasu a Kano ajalinsu ya sauka sakamakon ganganci da ababen hawa. Sannan kuma mutane da dama suka samu munanan raunuka, wasu suka karye, wasu ma har sai da aka yanke musu ƙafafuwa, duk saboda murnar wannan gagarumin canjin da suke fatan gani a Najeriya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.